Najeriya sun ce sun cafke wani ɗan ƙasar China da ake zargi da kashe budurwarsa a unguwar Jambulo.
Wanda
Rundunar 'yan sanda jihar Kano a Najeriya ta ce ta kama wani ɗan ƙasar Sin mai suna Gwen Quentin, mai shekaru 47, da ke harkokin kasuwanci a kasuwar Kantin Kwari a Kano, bisa zarginsa da kashe budurwarsa 'yar asalin jihar. Kakakin 'yan sandan jihar, SP Abdullahi Haruna Kiyawa, ya shaidawa BBC cewa an mayar da Gen sashen binciken manyan laifuka na hukumar saboda ci gaba da bincike. Daga Kano ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Wasu daga cikin makusantan budurwar mai suna Umma Kulsum Buhari mai shekaru 23 sun shaida a BBC cewar wanda ake zargi ya zo gidan su marigayiyar yana ta buga ƙofar gidan ne, amma marigayiyar take budewa, wanda bayan da bugun ƙofar yayi yawa sai mahaifiyarta ta buɗe, wanda kuma daga nan ne dan canan ya ture ta ya shiga ɗakin da yarinyar take. Asiya Sani Buhari kanwace ga marigayiyar, wadda kuma lamarin ya faru akan idanta.
Sama-sama haka.
Dama suna faɗa ne da junansu?
Faɗan da suke yi kawai ba zai wuce irin yana son ganin ta ba, ta ce ita gaskiya ba ta so, tana yin irin baya-baya da shi saboda maganar irin mutane haka, tana baya-baya da shi. To kuma sai jiya dai ya samu ya aikata wannan abun.
Tun dai faruwar lamarin a daren jiya Juma'a har kawo yanzu babu wani tabbacin dalilin da ya janyo faruwar wannan lamari, sai dai wasu rahotanni na cewar dan canan ya ji haushi ne sakamakon yadda budurwar tasa ta ki aurensa ta auri wani mutum na daban, wani zargi da kanwar mahaifiyar marigayiyar Hajiya Mama ta musanta.
To wannan kuma nufi ne na Ubangiji, ka san yanayin aure, matar mutum kaga wancan da ta aura din, to ai gashi. To Allah bai kaddara da shi ba, ba mu isa mu yi wa abin hawan kawara ba. Muna kira ga mai girma shugaban kasa da mai girma gwamnan mu na nan jihar Kano da sarkin mu, siwa Allah siwa ma'aiki, su fito su kare mana hakkin mu mata, domin mata mu muke haihuwa 'ya'yan nan, kuma a zo 'yansu a lalata su, wasu a kashe su, su ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba.
SP Haruna Abdullahi Kiyawa shine mai magana da yawun 'yan sandan na Kano.
Yanzu dai aka fara gudanar da binciken, kuma shi wannan ɗan ƙasar China mai suna Jan Kwaron an kamo shi, wanda kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda daga tambayoyi da aka fara masa ya tabbatar da cewa shi wannan aka aika.
Batun dalili, batun da kamar ana auren sa take ko kuma wasu abu, da 'yan uwansa na cewa ya nemi ta aure shi taki.
Eh, daga bayanai da ya fara ba mu ya tabbatar da cewa budurwarsa ce, kuma sun dan samu wato rashin jituwa tsakanin su, wanda wannan binciken ake yi gaba ɗaya, wanda kuma za a gudanar da binciken nan na kwakwaf.
Faruwar wannan lamari dai ya ja hankalin jama'a a ciki da wajen jihar Kano, wanda kuma al'umma daban-daban ke ta bayyana ra'ayoyinsu mabambanta a kai, musamman ma shafukan sada zumunta, kasancewar ba kasafai ake samun faruwar irin wannan lamari ba. Khalifa Shehu Dokaji, sashin Hausa na BBC daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma sai filinmu na amsoshin takardunku.
Ranar 16 ga watan tara na wannan shekara ta 2022, da misalin ƙarfe 10 na dare, mun sami kira na gaggawa daga unguwar Jambulo a nan cikin garin Kano akan cewa wani mai suna Jan Kwarong, ɗan kimanin shekaru 47 da ke zaune a Nasarawa GRA a nan Kano, ɗan asalin ƙasar China, ya je gidan budurwarsa mai suna Ummul Kulsum Sani, 'yar kimanin shekaru 22, wanda suka samu rashin jituwa. Ta dalilin haka kuma ya fito da wuƙa inda ya caka mata a wuyanta da kuma sauran ɓangare na jikinta. Bayan samun wannan rahoto mara daɗi, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, CP Abubakar Lawal FDC, ya tura dakarun 'yan sanda zuwa wannan gida da gaggawa, inda suka je a gaban mahaifiyarta da sauran 'yan uwanta suka ɗauke ta suka garzaya da ita babban asibitin Murtala da ke nan cikin garin Kano, inda likita ya tabbatar da cewa ta rasu. Yanzu haka dai wannan ɗan ƙasar China an kama shi yana hannu. Kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an dawo da wannan ƙorafin babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda kuma an duƙufa domin gudanar da bincike.
Cikakken sunanki da kuma alaƙarki da marigayi.
Yarinya ta ce, kuma shi ya zo ne yana ta zuwa kullum ya ce sai ta fito, ta ce ba ta fitowa. Sai lokaci ɗaya bugun ya ishe ni, ya ishe ni, sai ni buɗe, ina buɗewa bankaɗe ni ya shiga ya caccake ta da yuƙa. Ina kururuwa ina ihu. Mutane sun ka zo kafin a kai ta asibiti Allah ya yi.
Wurin ƙarfe nawa ne wannan abin ya faru?
Kamar ƙarfe 9:30.
Na dare? Kuma Ku kaɗai ne a gidan, babu wasu maza ko waɗanda za su iya kawo tallafi haka?
Babu kowa, yarana ne kawai mata a gidan. Yayanta ya fita kuma mahaifinta ya rasu. To shine kuma ana ruwa ba mutane sosai, ina ta ihu ina neman mutane, can Allah ya kawo wani shi ma ya haura ta windo ya taimaka, ashe ya riga ya aibata ta.
Sanda ya shigo gidan kenan rufe ƙofa yayi da ku a ciki sai abin da
Eh wallahi, ni dai ina buƙata a ƙwato min hakkina.
Ki yi haƙuri. Amma tuntuni daman sun daɗe suna tare ko kuma yanzu ne?
Sun daɗe suna tare, amma ta yi aure ta bar shi, sun rabu. To kuma sai Allah ya kawo mijin dai sun ka rabu da shi. To shi ne kuma sai yake ta bibiyarta, dole wai sai ta hito ya ganta ko da yaushe. Kuma ita ba ta son kullum yana zuwa.
Daman yana shigowa cikin gidan ne ya riga ya san yadda yanayin gidan yake, tunda har daga bakin gate ya ture ki ya shigo straight zuwa ɗakin.
Ba a son ya shigo haka kawai, da yake shi bai da ganewa. To shi ne yake shigowa, ba masu muyi ta korar shi. Muyi ta korarsa baya tafiya. To shi ne idan ni ce zan je a faɗa ma police station, kin gani, shi ne yara na su ce ɓata suna ne don yarinyar mu za a ɓata mata suna. To shi ne nake hankura. To sai yanzu kuma Allah ya wa'adinta. Ya mirɗe ta, ya ta bugunta, ya dinga caccaka mata yuƙa, ina ihu ina kiran mutane. Can Allah ya kawo wani mutum guda, ana ruwa, ya nice ya shiga windo ya taimaka mata. To shi ne ya fito mana da shi, shi ne an ka rufe shi. An ka ce baya zuwa ko ina, ya ƙwace ya tsere, sun ka kamo shi. Wallahi.
Yanzu kenan an riga an kama shi.
An kama shi, yana hannu.
Ita ce ake ta fara koko akwai wasu?
Ita ce ‘yata ta fara mace, amma akwai ma yayunta guda biyu maza.
Amma kuna tunanin akwai wani abin da ya sa ya zo ne ya kashe ta ko kuwa dai haka nan?
Saboda ya lura ba ta so ne, ba za ta aure shi ba. To shi ne in ya kira ta ta waya ba ta ɗagawa. To shi ne ya taho wurinta yana ta buga ƙofa ta ƙi buɗewa. Ya kai awa guda yana buga ƙofa. Can kuma sai ta ce, "Mama, ki tashi ki kare min inci na, ki ce ya tafi ya bar miki gidanki." Sai na je ina buɗe ƙofa sai ya banke ni ya shigo ya dinga cakarta da yuƙa cikin ɗakinta.
Daman ya riga san inda ɗakin ta yake.
Ya san inda ɗakinta yake, dan da dai haka ɗaya ka shigo mana kawai ba excuse.
Amma ba ku taɓa kai ƙara tunda ba kwa son abin ba?
Ba mu taɓa kai ƙarar shi ba. Sai dai yayanta ya kora shi ya fitar da shi. To shi ne daga baya an ka ce za a fara kai shi wajen 'yan sanda.
To ko kun san a inda suka haɗu tun farko?
Tun farko a Shoprite sun ka haɗu da shi. Sai ƙawarta ta ba da lambar shi tana tare, ya ce a ba da lambar ta. Ta je sayan turare, shi kenan fa sai ya dinga waya da ita. Yana zuwa gida. Yana tsare bakin ƙofa ya ƙi rabuwa da ita har ta yi aure.